نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم احفظ شيخنا وبارك في عمره ومتعه بالصحة والعافية، واحفظه من كل شر وسوء ومكروه. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فتأمل كيف تجده يثني على نفسه ويمجد نفسه ويحمد نفسه وينصح عباده ويدلهم على ما فيه سعادتهم وفلاحهم ويرغبهم فيه ويحذرهم مما فيه هلاكهم ويتعرف إليهم بأسمائه وصفاته ويتحبب إليهم بنعمه وآلائه ويذكرهم بنعمه عليهم ويأمرهم بما يستوجبون به تمامها ويحذرهم من نقمه ويذكرهم بما أعد لهم من الكرامة إن أطاعوه وما أعد لهم من العقوبة إن عصوه ويخبرهم بصنعه في أوليائه وأعدائه وكيف كانت عاقبة هؤلاء وهؤلاء، ويثني على أوليائه بصالح أعمالهم وأحسن أوصافهم ويذم أعداءه بسيء أعمالهم وقبيح صفاتهم ويضرب الأمثال وينوئ الأدلة والبراهين ويجيب عن شبه أعدائه أحسن الأجوبة ويصدق الصادق ويكذب الكاذب ويقول الحق ويهدي السبيل ويدعو إلى دار السلام ويذكر أوصافها وحسنها ونعيمها ويحذر من دار البوار ويذكر عذابها وقبحها وآلامها ويذكر عباده فقرهم إليه وشدة حاجتهم إليه من كل وجه وأنهم لا غنى لهم عنه طرفة عين ويذكر غناه عنه ويذكر غناه عنهم وعن جميع الموجودات وأنه الغني بنفسه عن كل ما سواه وكل ما سواه فقير إليه بنفسه وأنه لا ينال أحد ذرة من الخير فما فوقها إلا بفضله ورحمته ولا ذرة من الشر فما فوقها إلا بعدله وحكمته.
نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a da ke nan cikin Jami'ar Bayero ta Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 6 ga watan Rabi'u Thani, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 9 ga watan 10 shekarar miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 46 a cikin wannan littafi. Kafin mu shiga karatu, muna miƙa ta'aziyar mu bisa rasuwar ɗaya daga cikin jagoran wannan jami'a, a former basa na wannan jami'a ta Bayero, Malam Abdu Gimba, da Allah ya masa rasuwa jiya a Egypt. Muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, ya ji kansa da rahama, ya sa ya huta. Allah ya sanya aljanna ce mako masa, ayyukansa na gargaru Ubangiji ya karɓa masa, abubuwan da ya na kurakurai Allah ya yafe masa, Allah ya kula da bayansa, Allah ya kula da bayansa, ‘yan uwa da masoya da abokai da ‘ya'ya da jikoki, Allah subhanahu wataala ya ba su dadan haƙuri da juriya. Akwai mahaifiyar ɗan uwa Profesa Abdul Fattah, ita ma Allah ya mata rasuwa ranar Litinin da ta gabata, ita ma mu sa ta addu'a Allah ya fi mata, Allah ya jikanta da rahama, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna ce makoma. Abubuwa da aka yi kyawawa Allah ya karɓa, kurakurai Allah ya yafe, Allah ya ba wa ‘yan uwa da abokai da ‘ya'ya da jikoki haƙuri da dangana.
Idan ba mu manta ba, muna cikin karatu a fa'ida ta 8, fa'idar da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yake ƙara jawo hankalin masu karatu da cewa su yi karatun ta nutsu, su yi tintintini game da maganganun Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin littafinsa, waɗanda suke ƙunshe da sifofinsa na sarauta da mulki ƙasaitacce da babu irinsa, mulkin da ya cika ta kowane ɓangare, ta kowane ɓangare ya cika, yake da kamala, ba ya da tawaya a cikinsa. Yake cewa fata'ammal, ka sake dubawa a nutse, ka ga kaifa tajiduhu yuthni ala nafsihi, yaya za ka gan shi Ubangiji yana yaban kansa da kansa, wa yumajjidu nafsahu, yana kuzuzuta kansa, wa yahmadu nafsahu, yana yaban kansa, wa yansahu ibadahu, yana yi wa bayinsa nasiha, wa yadulluhum ala ma fihi sa'adatuhum wa falahuhum, yana nuna musu abinda yake tattare da arzikinsu da rabautarsu, wa yuraghibuhum fihi, yana kuma kwadaitar da su akan wannan, wa yuhadhdhiruhum mimma fihi halakuhum, yana kuma gargaɗin su game da abin da yake tattare da halakarsu, wa yata'arrafu ilaihim bi asma'ihi wa sifatihi, yana nuna musu kansa, yana sanar da su kansa ta hanyar sunayensa da sifofinsa, wa yatahabbabu ilaihim bi ni'amihi wa ala'ihi, yana jawo soyayyar su gare shi ta hanyar ni'imominsa masu yawa, fa yudhakkiruhum bi ni'amihi alaihim, yana tunatar da su ni'imomin da ya masa da ya musu, wa ya'muruhum bima yastawjibuna bihi tamamaha, yana kuma umartar su da abin da za su samu cikar wannan ni'imar da shi, wa yuhadhdhiruhum min niqamihi, yana kuma gargaɗin su game da azabarsa, wa yudhakkiruhum bima a'adda lahum min al-karamati in ata'uhu, yana kuma tunatar da su abin da ya musu tanadi na karramawa idan sun masa biyayya, wa ma a'adda lahum min al-uqubati in asaw, da kuma abin da ya musu tanadi na uquba in sun saba masa. Malam yace ka duba ka karanta a cikin ayoyin Alƙur'ani a wurare daban-daban ka ga yadda Allah yake yaban kansa, yake yaban kansa, yana yi wa kansa kirari shi da kansa, yana kambama kansa, yana yi wa kansa jinjina. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da yake cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, yana cewa laisa ahadun ahabba ilaihi al-madhu min Allah, min ajli dhalika madaha nafsahu. Yace babu wani wanda yake son yabo kamar Allah, babu wanda yake so a yabe shi kamar Allah, saboda haka ne ma yasa shi da kansa ya yabi kansa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake yabansa yabo mara iyaka, yana cewa la uthni sana'an alayka anta kama asnaita ala nafsi, kamar yadda yazo cikin hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, Imam Muslim da Abu Dawud suka ruwaito. Manzo yana cewa la uhsi sana'an alayka, ba zan iya kididdige yabo na gare ka ba, ba zan iya iyakance yabon da zan yi maka ba, anta kama asnaita ala nafsika, kai kamar yadda kai wa kanka yabo. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya yabi kansa, ya ambaci kansa da sifofi na kamala ayoyi daban-daban. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Wannan duk yabo ne Allah subhanahu wata'ala yake wa kansa, wanda ita ce a'zamu ayatin fil Qur'an, ayar da tafi kowace girma a Alqur'ani. Ayar da tafi kowace girma a Alqur'ani ta ƙunshi yaban da Allah ya wa kansa, yaban da Allah ya wa kansa.
Haka nan surar da take ta'dilu thuluthal Qur'an, da take daidai da 1/3 na Alqur'ani, ita ce suratul Ikhlas. Ita ma idan ka karanta zaka ga Allah yaban kansa yake ta hanyar faɗar sifofinsa na kamala. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Anan sifofi ne na kamala Ubangiji yake sifanta kansa da su. Qul huwallahu ahad, kace Allah shi kadai ne. Allahu samad, Allah wanda ake nufarsa da ake nufa da bukatu, shi ake neman biyan buƙata a wajensa, baya neman biyan buƙata a gurin kowa. Lam yalid wa lam yulad, bai haifi wani ba, ba a haife shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ba shi da wani wanda yake kini, wanda yake daidai da shi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Allah shine abun bauta da gaskiya, wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi. Alhayyu, mai cikakkiyar rayuwa, rayuwar da ba ta da farko ba ta da ƙarshe, rayuwar da a da can babu ba ta riske ta ba, sannan kuma ƙarewa ba za ta riske ta ba. Lam yasbiqha adamun wala yalhaquha fana. Lam yasbiqha adamun, babu wani lokaci da babu Allah. Saboda haka yana da wato azaliya. Sannan wala yalhaquhu fana, ba zai zo ya kare ba a ce babu shi. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Saboda haka shine mai cikakkiyar rayuwa, rayuwar da babu wani abu na tawaya da take yake tare da ita. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gengedi baya kama shi bare bacci, baya gengedi ballantana ya bacci. Wanda yana nuna maka cikar rayuwarsa, yana nuna maka tamamul hayat, kamalu hayatihi. Saboda bacci kanin mutuwa ne. Annabi yana cewa an-nawmu akhul maut, kamar da manzo Allah ce bacci dan uwan mutuwa ne. Wallazi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Saboda haka bacci wafati ne. Don haka Allah subhanahu wataala ya tsarkaka daga bacci. Shi yasa in aljanna ba sa bacci, a aljanna babu bacci. Saboda gajiya da kasala take sa kai bacci. Aljanna akwai gajiya ne? Babu gajiya, babu kasala, ba mutuwar jiki. Kowa aljanna yana cike da karsashi da nishaɗi. Saboda ka ba maganar bacci. Ubangiji baya gyangyaɗi ma, ballantana kuma ya bacci. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, wane ne ya isa yayi ceto a wajensa in ba da izininsa ba? Ba wanda ya isa yayi ceto a gaban Allah sai Allah ya ba da izini, ya ba shi izinin yayi ceto, kuma ya gaya masa wa zai ceta. Sai ya yarda da wanda zai yi ceton, ya yarda da wanda za a ceta. Wa kam min malakin fis samawati wal ardi la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Allah ce mala'iku da yawa a sama da ƙasa, cetonsu ba zai wadatar da komai ba, zai amfanar da komai ba a gaban Allah, sai bayan Allah ya yi izini ga wanda ya ga dama kuma ya yarda. Wala yashfa'una illa liman irtada, ba sa yin ceto sai ga wanda Allah ya yarda. Saboda haka yana da wannan isar, yana da wannan mulkin. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, ya san abin da yake bayan halittarsa, halittunsa tun kafin a halicce su, da abin da zai zo gaban su nan gaba. Ma'ana ya san rayuwarsu ta duniya tun lokacin da babu su, da kuma rayuwar da za su iske ta lahira. Ma baina aidihim, rayuwarsu ta nan duniya, wa ma khalfahum, rayuwar da za su zo nan gaba su riske ta a lahira. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a.
Ba za su iya kewaye wani abu na iliminsa ba sai abin da ya ga dama ya ba su. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Abubuwan da Allah ya sani a cikin abin da ya ba wa ɗan adam ɗan ƙanƙani ne, ɗan kaɗan ne, ɗan kaɗan ne. Duk wani abu da ɗan adam yake takama da shi cikin ilimin Allah ba komai ba ne, bai gama bai san komai ba. Ya sa lokacin da Annabi Musa yake tare da Annabi Khadir, suna tsaye kusa da wani teku, wani tsuntsu ya zo ya tsatsaga ya tashi. Annabi Khadir ya ce wa Annabi Musa, ya ce to kaga ilimina da iliminka, ilimina da iliminka idan aka danganta shi da ilimin Allah bai kai abin da wannan tsuntsun ya tsatsaga ba daga wannan tekun. Kana ga wannan tekun zai san an kula shi ba, da wani tsuntsu ya zo ya dan tsoma bakin shi ya tashi. To haka ilimin Allah yake, wala yuhituna bi shay'in min ilmi illa bima sha, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard. Kursiyuhu, kujerarsa ta mulki, ta yalwaci sammai da ƙasa. Wala ya'uduhu hifdhuhuma, kuma kiyaye su, wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard wala ya'udu hifdhuhuma, kiyaye sama da ƙasa ba zai wahalar da Ubangiji ba, baya wahalar da Ubangiji. Wa huwa al-aliyyul azim, shine maɗaukaki a sifarsa, maɗaukaki a darajarsa, maɗaukaki a zatinsa, sannan mai girma cikin dukkanin al'amuransa. To haka yake yaban kansa da kansa. Ƙarshen suratul hashri ga yadda Allah ya kira kansa da wasu sunaye na kamala. Huwallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati huwa ar-rahmanur rahim huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna lahu yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim. Ka duba ka ga yadda ya yabi kansa ta ambatan sunaye wanda suke da cike da kamala. Shine Allah wanda babu wani abun bauta da gaskiya sai shi, alimul ghaibi wash shahadati, masanin ɓoye da sarari, shine wanda yake mabuwayi ko mai hikima. Shine Allah wanda babu wani abun bauta da gaskiya sai shi, al-malikul quddus, sarki kuma mai tsarki, al-malikul quddus as-salamul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir, al-mu'minu mai amintarwa, as-salamu al-mu'minu al-muhaimin, as-salamu mai aminci ko amintacce, sannan al-mu'minu mai amintarwa, as-salamu al-mu'minu al-muhaiminu al-azizu al-jabbaru al-mutakabbir, shine al-azizu mabwayi, al-jabbaru wanda yake mai tsananin ƙarfi, al-mutakabbiru mai nuna isa. Subhanallahi amma yushrikun. Sarki ya tabbata ga Allah game da abin da suke hada shi da shi. Sannan huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir, shine Allah mahalicci mai kagawa mai surantawa. Shi zai halitta ya kagi halittar da babu ita, sannan ya suranta ta yadda yake son ya ganta, suranta ɗan adam a kamanninsa, suranta dabba a kamanninta, suranta itatuwa da tsirrai a kamanninsu. Al-musawwiru al-bari'u al-musawwiru lahu al-asma'ul husna, yana da sunaye mafiya kyau, yana da sunaye mafiya kyau. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Abinda ke samai da abin da ke ƙasa duk yana tasbihi gare shi, kuma shine mabuwayi mai hikima. Wannan yabo ne da Ubangiji yake wa kansa, babu kuma sama da wani yabo, babu wani yabo da yafi wannan. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala surar farko, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Ar-rahman mai rahama, ar-rahim mai jin kai, mai rahama da ta yalwaci kowa da kowa, ar-rahim wanda yake rahama ga muminai, rahama ta musamman wanda ta danganci muminai su kadai.
Mai mulki ranar sakamako. Wannan yabo ne da kirari da Ubangiji yake wa kansa. Shi yasa lokacin da Annabi, kamar yadda cikin hadisin Abu Huraira da Imam Muslim ya rawaito, idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce asna alayya abdi, hamidani abdi, bawa na ya mun godiya, ya mun kirari. Idan ya ce arrahmanir rahim, Allah ce asna alayya abdi, bawa na ya yabe ni, ya yaba mun. Idan ya ce maliki yawmiddin, sai ce majjadani abdi, bawana ya kuzuzuta ni, ya mun jinjina. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala a wurare daban-daban ya riƙa gode wa kansa. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa, sannan ya halicci az-zulumat, dufai, ya kuma halicci haske. Amma sai ga waɗanda suka kafirta suna daidaita Allah da wani. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. To haka Ubangiji yayi ta yaban kansa da kansa a wurare da yawa a cikin Alƙur'ani. Wannan duk tana nuna isarsa, tana nuna kuma babu wanda ya cancanci irin wannan yaban sai shi. Malam ya ce wa yansahu ibadahu wa yadulluhum ala ma fihi sa'adatuhum wa falahuhum. Yana yi wa bayansa nasiha, yana yi wa bayansa nasiha, sannan yana nuna musu abin da yake tattare da arzikinsu da rabautarsu duniya da lahira. Abinda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukarwa ɗan adam na shiriya cike yake da nuna wa ɗan adam abinda zai riƙe ya ji daɗin rayuwar duniya kuma ya samu ta lahira ta har abada. Alƙur'ani cike yake da wannan. Duk littattafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, abinda suka ƙunsa kenan shiryar da ɗan adam, nuna wa ɗan adam menene ya kamace shi, menene bai kamace shi ba, menene daidai, menene ba daidai ba, me ya kamata ya yi, me ya kamata ya bari. Zalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin. Allah ce wannan littafin babu kokonto a cikinsa, shine Alqur'ani. Sai ce shiriya ne ga masu takawa. Shiriya ne domin zai musu jagoranci zuwa ga abin da za su samu rabauta duniyarsu da lahirarsu. Ubangiji subhanahu wata'ala fa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Allah subhanahu wata'ala ke cewa lalle wannan alqur'ani yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryarwa zuwa ga hanyar da tafi miƙewa, ba kawai hanya miƙaƙƙiya ba, wacce tafi miƙewa. Saboda haka a ko menene alqur'ani zai karantar da abin da yake shine ƙarshe a kyau, a nagarta, babu sama da shi. Dan zai koyar da kai aqida da tafi kowace zama daidai. Saboda alqur'ani ne da babu karkata a cikin sa, walam yaj'al lahu iwaja, babu wani abu na karkata a cikin alqur'ani. Haka duk koyarwarsa koyarwa ce tafi komai miƙewa. Idan zai koyar da kai abin da ya shafi ibada, haka zai nuna maka. In zai koyar da kai abin da ya shafi mu'amala, mu'amala ta tsakaninka da ɗan uwanka, tsakaninka da iyalanka, tsakaninka da manya, tsakaninka da yara, tsakaninka da mata da maza, kowace irin mu'amala alƙur'ani ya tashi nuna maka, zai nuna maka abin da ya fi zama daidai, abin da ya fi kamala a shirya. Idan ya zo koyar da kai abin da ya shafi tattalin arziki, zai koya maka hanyar da tafi zama cikakkiya, hanya mai tsarki, hanyar da babu nuku-nuku a ciki, babu yaudara a ciki, babu dungu. Yasa duk wani abin da za ka ga alƙur'ani ya ɗora ka a kansa, to ka bi shi, za ka ga a miƙe ke totar, babu wani kwane-kwane. Yadda Allah ce lam yaj'al lahu iwaja, ba wani kwane-kwane. Ba za ka bi tafarkin alƙur'ani ba daga baya ka zo ka ce an yaudare ka, ko an cuce ka, ko an ma dungu.
Ko an ƙi gaya ma gaskiya, ko an ma rufa-rufa, duk babu wannan. Wannan sai a tsarin ɗan adam. Kullun gyara yake masa, kullun kwaskwarima, kullun amendment ake yi, kullun ce za a yi amendment. Yasa kullun constitution, kowane constitution sai an faɗi shekarar da aka yi amendment ɗinsa. Wani ma ya zo ya ga fasalin bai masa ba. Tunda shi ɗan adam yana ƙoƙarin ya fasalta daidai da son zuciyarsa ne. In wani ya zo shi kuma ba nan ne ya son zuciyarsa ba, zai sake wa abin fasali. Amma Alƙur'ani tun da aka saukar da shi haka yake, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Babu maganar a ce akwai wani lokaci da za a yi wa Alƙur'ani kwaskwarima ko a kwashe wasu ayoyi a ce waɗannan ayoyin ba za su dace da zamanin nan ba, ko ba za su dace da wannan al'ummar ba, ko ba za su dace da yanayinmu ba. Wanda zai faɗi wannan sai dai kawai son zuciya, ba za su dace da son zuciyarsa ba, ba za su dace da rashin gaskiyarsa ba, haka ne. Amma ba za su dace da maslahar al'umma ba, wannan ba haka ba ne. Saboda haka yahdi lillati hiya aqwam. A duk wani abu a harkar siyasa, shugabanci, Qur'ani yana ɗora mutane akan hanyar da tafi kowace zama hanya miƙaƙƙiya. Da ɗan adam zai dawo kan hanyar Alƙur'ani, to duk matsalolinsa za su kau, sai dai shaiɗan ba zai bassa ba. Saboda haka yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryarwa zuwa ga hanyar da tafi miƙewa. Wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Yana kuma albishir ga wanda suke ayyuka na ƙwarai cewa suna da lada, lada wanda yake mai girma. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah ya ce ka ce wa mutane, wato wani wa'azi ya zo muku. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum. Ya ku mutane, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, wani wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku, shine Alqur'ani. Wa shifaa'un lima fi sudur, da abin da zai warkar da zukata, zai warkar da zuciyar da take cike da cuta, take cutar sha'awa ko cutar shubha ko cutar munafici ko cuta ta hassada da ƙullata da ƙiyayya. Duk Qur'ani zai wanke zuciya daga wannan. Shiriya ne kuma rahama ne ga muminai. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Kace shi Alqur'ani ga wanda suka yi imani shiriya ne kuma waraka ne. Saboda haka Alqur'ani abin da ya tattara shi ne nuna wa ɗan adam abin da zai rayu a duk duniya, ya rayu su ta yi kyau, kuma je lahira ya samu rayuwa mai kyau ta har abada. Wannan shine abin da Alƙur'ani yake koyarwa. Shine wa yadulluhum ala ma fihi sa'adatuhum wa falahuhum wa yurghibuhum fihi. Yana kwadaitar da su akan wannan. Duk inda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, kamar yadda Ibn Abbas ya ce, to kai mumini ka kasa kunnanka, ko dai umarni ne Allah zai baka, ko kuma wani abu ne zai hana ka. Ko umarni ne zai baka, in ka bi wannan umarnin kuma to za ka zauna lafiya. Ko kuma wani abu ne zai hana ka, in ka hannu daga wannan abin za ka gama lafiya. Saboda ka duk sanda ya kira ka, to ka tabbata abin da zai gaya maka shine zaman lafiyarka. In ka ji shi kenan ka kuɓuta ka tsira, in kuma wato ka ƙi ji kuma ba ka ƙi gani ba. In kunne ya ji jiki ya tsira, in kuma ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. To haka Alƙur'ani yake. Ce wa yata'arrafu ilaihim bi asma'ihi wa sifatihi, yana nuna wa mutane kansa. Allah yana nuna mutane kansa, yana sanar da su shi wane ne ta hanyar sunayensa da sifofinsa, kamar yadda ya gabata ayatul kursiyu da muka faɗa, da qul huwallahu ahad, qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallahu ahad, da ƙarshen suratul hashr, ayoyin ƙarshe na suratul hashr, da sauran ayoyin da suka ƙunshi sifofin Allah. Duk za mu ga Ubangiji yana gaya wa ɗan adam shi wane ne, ga sifarsa kaza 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 kaza. Shi yasa babu wanda zai iya sanin Allah sai ta hanyar wahayi, sai ta hanyar wahayi, ta hanyar da Allah ya sanar da shi shi wane ne.
Idan babu wahayi, ɗan adam zai yi ta fagamniya ne, zai yi ta bundum-bundum ne a cikin hayaniya kawai, amma ba zai iya gano Allah ba. Yasa za mu ga falasifa na Yunan kafin zuwa Annabi Isa sun yi ta bincike a cikin abin da ya shafi ɗabi'a da mawara a ɗabi'a, wanda yake shafi nature da abin da yake supernatural, amma ba su iya kaiwa ga sanin Allah hakikatan ba. Suna ta kame-kame, wasu su ce asalin abubuwa wato daga ruwa suka samu, wasu ce asalin abubuwa daga wuta ne, wasu ce daga iska ne. Kowa yana kame-kame, yana neman ya samu abin da yake asali, saboda fitira ce ta ɗan adam, dole ya binciki asalin abubuwa. Wannan ba zai yi mutum ya zauna ba bai yadda akwai Allah ba, ko ya faɗa da baki ƙarya yake, don tilas zuciyar shi tana gaya masa akwai wata supernatural power, wani ƙarfin da ya fi ƙarfin wannan nature ɗin da kake rayuwa a cikinta, ya fi ƙarfin nature da kake rayuwa a cikinta, wadda ita ce kake gani yau da gobe, iska da take kaɗawa, abin nan, a ruwan sama da yake sauka, abin nan, a ƙasa da kake takawa, duk wani abu da kake gani, to akwai wani abu wanda yake sama da shi kuma shi yake sarrafa shi. To ƙoƙarin a tunano menene, in dai ba ta hanyar wahayi ba, to za a yi ta shiga ruɗani ne, za a yi ta shiga ruɗani. To Allah shi yake sanar da ɗan adam ga sifofinsa, shi yasa ba a kutse cikin sifofin Allah, ba a kutse ka yi da ka ko da hankali zalla, zallar hankali, ka sifanta Allah da wata sifar da bai sifanta kansa da shi ba, ko ka korewa Allah wata sifar da bai korewa kansa da shi. Da tabbatarwa da korewa game da sifofin Allah ba a yin su sai da nasi. Ba ka cewa Allah bai da kaza sai in ka da nasi da ce, kamar yadda ba za ka ce yana da kaza ba sai kana nasin tabbatarwar. Abin da ya tabbatar ka tabbatar, abin da ya kore wa kansa ka kore, abin da ya shiru ka yi shiru. Wannan shi ne zaman ka lafiya. To Allah shi ne yake sanar da kansa da kansa. Alƙur'ani cike yake da ambatan sifofin Allah da sunayensa. Dukkan wani suna da Ubangiji ya kira kansa da shi, zaka ga suna ne da yake kunshe da sifa. Duk wani suna da Allah ya kira kansa da shi, suna ne wanda yake tattare da wata sifa. Sifar nan kuma tana da athar, wato alamominta a cikin bayansa. Da Allah ya kira kansa al-khaliqu, atharul khalqi gashi nan muna gani, halittun da yayi na mutum da ɗan adam da sama da ƙasa da sauransu. Saboda haka ya cancanci wannan suna. In ya kira kanshi ar-razzaq, mai azurtawa, muna ganin shi yake ba wa ɗan adam dukkan bukatunsa tun yana cikin mahaifiyarsa har lokacin da ya fito, Ubangiji shi yake azurta shi. Saboda haka shi ne mai bayarwa. In ya sifanta kansa da ar-rahim, za mu ga athar rahmatillah, alamomin rahamar Ubangiji, ruwan sama mamako da zai sauka, da tsiro da zai fito, da iskar da take kadawa, da zuwan sanyi da zafi da sauran yanayi da yake caccanzawa, duk wani atharu rahmatillah ne. Duk kuma muna ganin shi ne daga wato duk kuma sunansa ɗin nan abin nan ar-rahim ko ar-rahman ya ƙunshi wannan. Saboda haka duk wani suna na Ubangiji yana da tasiri a cikin wato bayinsa. Saboda haka Ubangiji yana bayyana kansa, yana sanar da kansa shi wane ne zuwa ga halittarsa ta hanyar sunayensa da sifofinsa. Duk wani suna na Ubangiji kuma ya ƙunshi sifa. Duk wani suna ya ƙunshi sifa. Al-alim yadullu ala sifati al-ilm, al-qadir yadullu ala sifati al-qudra, al-murid yadullu ala sifati al-irada, da sauransu da sauransu. Wa yatahabbabu ilaihim bi ni'amihi wa ala'ihi. Hakanan yatahabbabu, yana sanya soyayyarsa gare su, yana sanya soyayyar sa ga ‘yan adam ta hanyar ni'imominsa. Ni'am da al'ala duk abu ɗaya ne. Yana sanya ta hanyar ni'imomin da yake yi wa, da yake wa ɗan adam. Idan ɗan adam ya yarda da cewa akwai Allah mahalicci kuma shine mai komai mai kowa, sannan shine mai bayarwa mai hanawa, Kuma ɗan adam ya duba ya ga yadda yake ta Allah tun daga samar da shi daga babu, tun daga samar da shi daga babu ya zama ɗan adam cikakke, ya masa sifofi, sifa ta kamala, sifa wato mai ban sha'awa. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Da babu ku, Allah ya samar da ku, ya samar da ku kuma ya ba ku dukkan wani abin da shi ne rayuwarku za ta tsaya. Bi suratul Nahl misali, suratul Nahl sura ce da ta ƙunshi bayanin ni'imomin da Allah ya wa ɗan adam, har ma wasu daga cikin malamai suna kiranta suratul ni'am, surar ni'imomi. Cike take da bayani tun daga farkonta. Wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqi al-anfus inna rabbakum لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وهو الذي وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. وهو الذي سخر لكم البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. Ka duba tun daga farkon sura har zuwa wannan, ni'imomi ne Ubangiji yake zana wa ɗan adam, wanda kuma rayuwar ɗan adam ba za ta yi ba sai da su. Wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u minha ta'kulun. Allah ya halitta muku da dabbobin ni'ima. Dabbobin ni'ima su ne waɗannan raƙuma da shanu da ƙananan awaki, ƙananan dabbobi. Lakum fiha dif'un, kuna da abin da kuke ɗumama jikinku da gare su, wato gashin su da kuke, tufafin da kuke sawa lokacin zafi, lokacin sanyi. Wa manafi'u, kuna da wasu abubuwan amfani da yawa daga waɗannan dabbobi. Wa minha ta'kulun, daga waɗannan dabbobi kuke ci. Wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun, kuna da abin ado, kuna da abin ado daga waɗannan abubuwa lokacin da kuke dawo da su daga kiwo da lokacin da suke fita kiwo. Wato lokacin da suke fita kiwo da lokacin da suke dawowa daga kiwo, dan wanda ya mallaki wannan garke na dabbobi ba za ka iya suranta farin cikin da yake ba. Ya ga dabbobinsa nan sun fita kiwo, ga kuma sunan sun dawo lafiya. Ka tambayi Bafulatani ka je, yayin da shanunsa suka tafi, yayin da suka dawo ba a ƙwace masa su ba. Wa tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Suna ɗaukar muku kayayyakin nauyi zuwa garin da ba za ku iya isa wannan gari ba sai da ƙyar. Ku da kanku ba komai a hannunku, in an ce ku je wannan gari a ƙafa ba za ku iya zuwa ba sai da wahala. To ballantana da kaya niƙi-niƙi, amma sai ku ɗora akan dabbobi, ku hau dabbobin su kai ku. Wannan tun wancan lokaci da dabbar ake amfani da ita wajen hawa a yawo da ita. Inna rabbakum la ra'ufur rahim, lalle ubangijinku mai tausayi ne mai rahama. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zinatu wa yakhluqu ma la ta'lamun. Dawakai da alfadarai da jakai Allah ya halicce su don ku hau, ku yi ado. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, kuma zai halicci abin da ma ba ku sani ba.
wanda za ku hau ku yi takama ku yi ado da shi. Allah ya yi ko bai yi ba? Ya yi. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Daga baya Allah ya halicci ababen hawa wanda ɗan adam yake hawa yana ado yana takama a kai, wanda suka zama su ma litarkabuha wa zina. To ala Allah qasdus sabil, sannan nuna hanyar da take miƙaƙƙiya, bayanin hanyar da take miƙaƙƙiya wajibi ne akan Allah. Allah ya wajabta wa kansa ya bayyana hanyar da take miƙaƙƙiya. Yayi ko bai yi ba? Yayi. Daga cikin hanyoyin akwai wacce take karkatacciya. Walau sha'a lahadakum ajma'in, da Allah ya ga dama sai ya shirye da ku gaba ɗaya. Amma da ya muku bayani, ya kuma bar muku zaɓi, ku zaɓa wannan ko wannan, ya rage wa mutum kuma. Sai ya faɗi kuma shi ne ya saukar da ruwa daga sama. Wannan ruwan shi kuke sha, shi kuke shayar da itatuwan, wato shuke-shukenku, bishiyoyinku, sannan kuke kiwon dabbobinku da shi. Yumbitu lakum bihi az-zar'a waz-zaytuna wan-nakhila wal-a'nab, yana fitar muku da shuke-shuke, az-zar'a wan-nakhila, yana fitar muku da dabinai, wal-a'naba da inabai, wa min kulli thamarat, daga dukkan 'ya'yan itatuwa Ubangiji yana fitar muku da shi daga wannan ruwan da yake sauka daga sama. Allah ce lalle a cikin wannan akwai aya ga mutanen da suke tunani, ga mutanen da suke tunani akan ni'imomin Ubangiji akwai aya a nan. Sannan ya hore muku dare da rana, wato ya hore muku dare da yini da kuma rana da wata. Sannan taurari su ma ababen horewa ne da umarninsa. Lalle a cikin wannan akwai ayoyi, in ji Allah, ga mutanen da suke hankalta, mutanen da suke aiki da hankalinsu. Wa ma zara'a lakum fil ardi mukhtalifan alwanu, da abin da Allah ya halatta muku a bayan ƙasa wanda yake da launi daban-daban na kayan marmari da kayan tsirrai da 'ya'yan itatuwa iri-iri. Ce lalle a nan akwai aya ga mutanen da suke tintintini. Wa huwa alladhi sakhkhara lakum al-bahra litakulu minhu lahman tariyan, shine wanda ya hore muku ruwa, kogi, don ku ci daddaɗan nama mai taushi daga cikinsa. Wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha, ku fitar da kayan ado wanda za ku riƙa sawa daga ciki, kayan da za a samu kayan ado da mata za su yi ado da shi. Wa taral fulka mawakhira fihi, kuma kuna ga jiragen ruwa suna keta shi ɗauke da manya-manyan kayayyaki da mutane, amma suna keta ruwa suna tafiya daga gari zuwa gari. Wali tabtagu min fadlihi, dan ku je ku nemi daga falalarsa ku yi kasuwanci. Waɗanda suke harkar 'yan kasuwa sun san dai amfanin jirgin ruwa da yake ɗauko musu kaya daga China da India da ina ne da ina ne. Inda babu wannan hanyar, a ce ta jirgin sama za a ko kuma ta ƙananan motoci za a kawo, to ɗan kasuwa sai ya cinye ma jarinsa, kayansa ba su zo ba. Cewa alqa fil ardi rawasi an tamida bikum, Allah ya kafa turaku a cikin ƙasa don kada ta riƙa tangal-tangal da ku. Ya kafa duwatsu wanda suka nutse cikin ƙasa suke riƙe da ƙasa don kada ta riƙa rawa da ku. Wa anhara, ya tsaga ƙoramu wanda su suke tafiya su ba wa shuke-shukenku da gonakinku ruwa, ku samu abin da za ku ɗebi ruwa ku sha kuma. Wa subulan, ya fitar muku da hanyoyi. Allah bai duniya ta zama ko ina ruwa ba, babu hanyar tafiya nan da can, bai kewaye garuruwa da duwatsu ba, inda ɗan adam ba zai iya fita ba ya je wani guri. Cewa subulan la'allakum tahtadun, dan ku san ina kuka sa gaba. Cewa alamatin wa bin najmi hum yahtadun, Allah ya sanya alamomin hanya wanda ɗan adam yake wato kula da su ya gane inda ya dosa. Sannan da taurari ne suke gane inda suka dosa cikin dare cikin sahara. Sai Allah ce afaman yakhluqu kaman la yakhluqu, yanzu wanda yake halitta zai zama daidai da wanda baya halitta? Afala tadhakkarun, yanzu wai ba za ku tunani ba? To in ta'uddu ni'matallah, to da za ku list, za ku ƙirga ni'imomin Allah, la tuhsuha, ba za ku iya kididdige su ba, ba za ku iya ba.
Ɗan adam yana Allah ya ta bayanin ni'imominsa a cikin wannan sura da wasu surori na Alƙur'ani kamar suratul Rahman. Allah ya faɗa wa ɗan adam ni'imomi da dama a ciki. Waɗannan ni'imomin da su ne idan ɗan adam ya tsaya ya dube su zai so Allah. Idan ɗan adam ya tsaya ya karanci ni'imomin nan da Allah ya masa, ya ga ni'imar halittarsa da ya yi, ni'imar lafiya da ya bashi, ni'imar hannaye, ni'imar idanu, ni'imar, zai gode wa Allah. Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Yaga dukkan waɗannan ni'imomi ne waɗanda in ya rasa ɗaya, inda za a ce zai bayar da duk abin da ya mallaka a da masa da wannan ni'imar zai yi. Mutumin da ya rasa ido, a ce ya mallaki maɗuɗiyar dukiya, a ce ya ba da ita duka a da masa da idansa, zai yadda ya saki idan sai ya dawo. Ko ya rasa ji, ko ya rasa ƙafafuwa, ya zama kawai sai duk tura shi ake a wuciya. A ce yau ka kawo duk abin da ka mallaka, za ka dawo yadda kake a kamar farkon lamarinka, zai yi. Domin za ka san cewa ashe ni'imomin da Allah ya maka ba kaɗan ba ne, to za ka so Allah saboda wannan. Wa yuhadhdhirukum min niqamihi wa yuhadhdhiruhum min niqamihi, sannan yana gargaɗin su azabobinsa. Wa yudhakkiruhum bima a'adda lahum min al-karama, Allah yana gargaɗin ɗan adam daga azabarsa. Wa yasta'jilunaka bis-sayyi'ati qabla al-hasanati wa qad khalat min qablihim al-mathulat wa inna rabbaka ladhu maghfiratin lin-nasi ala dhulmihim wa inna rabbaka lashadidul iqab. To yasta'jilunaka bis-sayyi'ati qabla al-hasana, suna neman ka gaggauto da mummuna kafin kyakkyawa, suna neman a gaggauto musu da azaba. Ce wa qad khalat min qablihim al-mathulat, misalin azaba ta Ubangiji da halaka al'ummu da yayi ai ya riga ya wuce, sun samu wannan labarin. Amma Allah lazu magfiratin lin-nasi ala zulmihim, mai gafara ne da mutane duk da zaluncinsu. Duk da zaluncinsu Allah yana musu gafara in suka tuba suka nemi yafiyarsa, yana yafe musu. Sannan Ubangiji kuma ta wani ɓangaren kuma mai tsananin uquba ne. Sannan wa yuzakkiruhum bima a'adda lahum min al-karamati in ata'uhu wa ma a'adda lahum min al-uqubati in asaw. Sannan Allah yana tunatar da mutane da irin abin da ya tanadar musu na girmamawa a lahira in sun masa biyayya, in kuma sun saba masa yana gargaɗin su abin da ya tanadar musu na uquba. Haka Allah subhanahu wata'ala bai ɓoye wa ɗan adam komai ba game da abin da yake jiransa. Saboda bai rufa masa komai ba, bai bar shi a duhu ba, ya gaya masa ga abu kaza da kaza da kaza da kaza nake so ka yi. Idan kuma kai wannan fadlan minni, in ji Allah, falala daga gare ni, ni kuma zan maka karamci wanda baka taɓa tunani ba, wanda baka taɓa ɗarsawa a zuciyarka ba, hankalinka bai taɓa kaiwa kansa ba, zan maka wannan. In kuma ka bijire ka saba, to akwai uquba da na tanadan maka saboda adalci na, ba zan daidaita wanda ya yi daidai da wanda ya ɓata ba. Adalcin Ubangiji ba zai daidaita wanda ya yi wa Allah biyayya, ya bi annabawa, ya girmama su, ya yi aiki da umarninsu, ya zauna da ‘yan uwansa lafiya, bai cutar da wasu ba, ya koma ga Allah. Wani kuma ya zo ya ƙaryata annabawa, ya ci zarafinsu, ya ci mutuncinsu, ya ƙaryata saƙon Allah, ya yaƙi annabawa, ya yi faɗa da koyarwarsu, ya yaƙi muminai, ya ɓata musu suna, ya ci zarafinsu, ya yi zalunci, ya yi cuta, ya yi yaudara, kuma a je lahira Allah ya daidaita su.
Allah ba zai yi wannan ba. In aka yi haka ba ya zama ba adali ba kenan, bai zama adali ba, kuma ya zama halitta tashi ta zama babu hikima a ciki, babu hikima idan har zai daidaita su. Allah ce am naj'alul muttaqina am naj'alul muttaqina am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alul muttaqina kal fujjar. Ma sanya waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai kamar mabarnata a bayan ƙasa, ko kuma ma sanya masu taƙawa su zama kamar fajirai. Allah ce ba zai yi wannan ba. La yastawi ashabul nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. ‘Yan wuta da ‘yan aljanna ba za su taɓa zama ɗaya ba. ‘Yan aljanna su ne masu samun babban rabo. Da haka Ubangiji ya gaya wa kowa abin da zai yi ya samu gidan aljanna. Ya gaya ma abin da kuma mutum zai tafi wuta. Saboda haka babu wani abin da Ubangiji subhanahu wataala ya rufe wa ɗan adam, ya ɓoye wa ɗan adam, bai sanar da shi ba. Wa yukhbiruhum bi sun'ihi fi awliyaihi wa a'da'ihi wa kaifa kanat aqibatu ha'ula'i wa ha'ula'i. Yana sanar da su irin abin da ya riƙa yi wa masoyansa, abin da Allah ya yi wa masoyansa da abin da ya yi wa maƙiyansa. Allah ya ba mu labarin annabawa da aka aiko da yadda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da gaskiyarsu ya kuma tsirar da su daga azabarsa, da kuma yadda Allah ya halaka waɗanda suka ƙaryata su. Allah ya ba mu labarin annabi Nuhu da mutanensa, ya ba mu labarin annabi Hudu da mutanensa, ya ba mu labarin annabi Salihu da mutanensa, annabi Shu'aibu da mutanensa, annabi Lut da mutanensa, annabi Musa da mutanensa, da yadda Allah ya tsirar da waɗannan annabawa a yayin da kuma ya halakar da waɗannan al'ummomi da suka ƙaryata annabawansu. Duk Allah ya ba mu wannan labari, kuma labari ne wanda yake na gaskiya, babu ƙarya a cikinsa. To wannan duka don ya nuna maka cewa ka zaɓi tawaga ta mutanen ƙwarai don kai ma ka samu tsira a gurin Allah. Kakka yadda ka zama cikin tawagar waɗanda Allah ya yi fushi da su, waɗanda suka ɓace suka bar hanyar Allah. Ka bi siratal ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kada ka bi batacciyar hanya, ka sani a lahira dole sai an rabu, ba za a taɓa zama a wuri ɗaya ba. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, wasu tafi aljanna wasu tafi wuta. Allah ka samu cikin 'yan aljanna. An nuna bin lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.